Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 78 na marubuciya Bili Asfari wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kusan sati ɗaya ɗauka yana fushi da kowa a gidan, hatta abincin gidan baya ci, haka kuma baya wuni a gidan. Bacci kaɗai ke da shi gidan, shi ma safiya na wayewa zai tafiyarsa. Sun matuƙar damuwa da hakan, ganin yadda baki ɗaya gidan ya koma ba daɗi, suka dinga bin shi suna ba shi haƙuri. Sai da suka haɗa ga baki ɗaya gidan har matansu da yaransu suka ta ba shi haƙuri, sannan suka samu da ƙyar ya haƙura. Sai dai ya tabbatar musu cewa ya haƙura kaɗai ne bisa laifin da suka yi mishi. Amma hakan in dai akan batun auren Batul ne, to bai haƙura ba, yana nan akan bakan shi. Ƙoƙarin fahimtar da shi suka yi mishi tare da mishi bayani, amma ya ƙara burkice musu akan wai shi bai yadda iyayen shi ba ne, saboda an faɗa masa cewa haɗin baki ne aka yi da mijin Hajiya Nafisa, aka ɗauko hayar mutanen arziki aka zo a matsayin iyayensa. Ya Allah, yayawa kuma ya sanar da kai haka, wallahi ƙarya ne yaya. Mahaifinsa na ƙasar waje, sun riƙe shi da ya gama karatu. Dan Allah ya ka tausaya wa yaran nan tunda suna son junansu. Uncle Hassan da ya tsani tashin hankali ya faɗa kan cike da damuwa. Shi dai Hussein tsoron Allah ma ya hana shi cewa uffan, sai kallon yanda yayan nasa ke kumfan baki yake yi. Iya ƙoƙarin su Uncle Husaini akan su fahimtar da shi, kin ganewa ye. Cewa ya su ma da su aka haɗa baki, dan ga baki ɗaya burkice musu ya tamkar wata burkitacciyar kaca. Shiru duk suka suna sauraron yanda yake ta masifa yana karawa har ya mai isarsa ya gama, sannan suka miƙe dukkan su rayukan sa ɓace suka bar mishi wajen. Dadi kuwa tunda suka koma shi ma canjawa Hajiya Nafisa gabaki ɗaya baya shiga al'amuranta saboda yanda ransa ya ɓaci. Ya tabbatar babu wanda ya shirya wa mahaifin Batul wannan kullalliyar akan cewa Little ba shi da uba sai ita, wanda hakan bai yi mishi daɗi ba ko kaɗan. Shi yasa ya ɗauki fushi da ita don ya nuna mata kuskurenta. A maimakon ta fahimta sai ita ma ta share shi, ta fi shi ma fushi, ta ci gaba da share shi. Idan ya shigo ɓangaren ta da daddare don ya duba yaransa, saboda a ɓangaren Ami yake, ta tsare shi akan lalle sai ya faɗa mata dalilin da yasa yake fushi da ita har na tsawon sati 2. Waje ne ma ya zauna fuskar sa ɗaure babu alamun walwala a tattare da shi. Sannan ya ce, me dalilin ki na shegantawa Rashida da kuma shiga rayuwarsu? Me ya dame ki da zuwan mu nema wa yaronsa aure da kika je kika faɗi maganganun da za su iya lalata komai? Wani irin shekeke ta dago ta kalle shi haɗe da cewa, a dama akan wannan kake fushi da ni? Turka shi. Ai wallahi da na san akan wannan dalilin ne da ko kallon ka ba zan yi ba, balle har in damu da fushin da kake yi. Kuma da kake zancen shiga rayuwar da na yi da su, waye shiga rayuwar wani? Ne ya alakar su da kai da har zaka tambaye ni zancen sheganta yaron su? Yo ina uban nasa yake ne da har dan na sheganta sa zaka ga laifina? Ina ganin su kawai muka yi da shi tsakar rana, shi da uwarsa da suka gudo ita da kakanninsa ba tare da mun ga uban ba. To dan me idan an tambaye ni ba zan faɗi gaskiya ba? Kama ajiye wannan fushin da kake yi da ni. Tunda dai akan haka ka munafince ni, akan zaka je nemo wa ɗana yarinya, sai aka je aka nema wanda ba a san asalinsa ba saboda son nemo suna. Kaga ko ma meye na yi, to wallahi ka ƙyale ni. Wallahi in akwai abin da ya fi lalata aure zan iya yi musu, dan ba zan bari mu haɗa jini da su ba, balle a ce sun yi nasara a kaina. Haka kika ce? Iya, haka na ce, na faɗa kuma na ƙara faɗa. In dai ina raye wallahi ba zan bari wannan yaron ya auri 'yar uwata ba. To shikenan, bari na ƙyale ki tukunna kafin hukuncin da zan yi miki akan waɗannan maganganu da kika yi. Kai tsaye kina faɗa min abin da kika aikata ya biyo baya, mu gani idan zaki iya dakatar da abin da Allah ya tsaro. Mu gani idan kina da girman shakiyancin da zaki iya ja da ikon Allah. Ni dai na tabbata waɗannan bayan Allah da kike gani Allah ne garkuwarsu, kuma babu wani abu da zai same su face ya zamo alkhairi a gunsu. Sun yarda da Allah kuma shi suka riƙa a cikin al'amuransu. Don haka na san shi ne zai taya su wannan faɗan da ba su ma san kina yi ba. Ki je ki binciki ƙarshen wacce tafi ki fitsara da ta nemi musu kaidi yanda Allah ya mayar da ita. Yana gama faɗar hakan ya fice abin sa ya barta da tarin tambayoyin da bata da amsar su. Bayan sati 3 da faruwa hakan, Dadi ya kirawo Darta da kannansa Faruk sai Shakur don su don su ne manyan 'ya'yansa maza. Ya kuma aika aka kira mashi Little. Bayan duk sun hallara, ya ɗauko takardun wasu gidaje guda biyu. Ɗaya takardun gida da ke liƙe da sunan Faruk ne, ɗaya kuma takardun gidansa ne da ke cike da sunan murgayi baba kafin ya rasu. Kallon Darta ya ce, Nura, kai ne babban ɗana, kuma haka sani cewa dukkaninku ni na baku gidajen da za ku zauna. To yanzu ma ina son na bawa ɗan uwanku Shakur nasa, saboda sati na sama nake so da yarda Allah mu je mu nema mishi aure. Ce a sa mana rana da kuma sadaki. Ciro takardun gidan da ke kusa da na Faruk ya mika masa haɗe da cewa, a matsayina na mahaifinka na baka wannan gidan da ke kusa da na Faruk halak malak, kamar yadda na ba sauran 'yan uwanka a lokacin da za su yi aure. Saboda haka daga yanzu za ka iya zuwa ka yi 'yan gyare-gyaren da kake buƙata kafin lokaci ya yi. Kai kuma sai da shi kake ra'ayi, ko kuwa kai ma kana son ka zauna a cikinsa ne? Idan kuma siyarwa za ka yi ka sai wani, duk yanda kai daidai ne. Godiya Shakur ya shiga yi wa mahaifin nasa yana washe baki tare da kallon 'yan uwansa. Ya ce, ‘yan uwa, ku taya ni wa daɗi godiya, Allah ya ƙara buɗi. Duk suka amsa da amin, har da Little da ke gefe zaune yana kallon su. Sai da suka gama yi wa daɗi godiya ga baki ɗayan, sannan ya ajiye takardun ɗaya gidan da ke hannunsa a gabansa haɗe da cewa, waɗannan takardun kuwa na gidan da ke haɗe da shagon da murgayi Bashar kakan Little ya tsare mini ne. Allah shine shaida, tun ranar da kai Darda, idan baka manta ba, ka zo ka sanar da mu cewa matarka Fatima ta samu juna biyu. Yana tsaye a raina na ƙudurta cewa zan bashi wannan gidan ya ɗauki iyalansa su koma can, saboda yi wa Allah godiya akan ni'imar da ya mani ta karɓuwa addu'o'inmu da kai ma ya nuna maka gudan jininka. Sai gashi kuma Allah ya nashi ikon a kansa. Ganin hakan yasa na ƙudurci cika wannan niyyar ta ga iyalansa. Nan ma Allah bai nufi hakan ba, ta faru ta dalilin kasantuwarsa a ƙarƙashin inuwar mu. Dan haka yau ina son Allah da mala'ikunsa da kuma ku ‘ya'yana ku zama shaida, ko bayan bana raye na mallaka wannan gida halak malak ga jikansa don cika wannan alkawari da na ɗaukar wa kakansa cewa zan bashi wannan gida tun farko. Dadi, mun shaida hakan. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, ya saka maka da gidan aljanna, Shakur ya faɗa yana dariya tare da jujjuya nasa takardun gidan da ke hannunsa. Duk da dai Faruk bai tanka ba, da zarar ka kalle shi yanayin fuskarsa zai tabbatar maka cewa bai ji daɗin hakan da mahaifinsa ya ba. Takarda da biron da ya ciro ya yi rubutu a kai, sannan ya fara ba Darta, ya ce ya sa hannu shi da 'yan uwansa. Bayan sun sa, ya amshi takardun ya mika Little da ke zaune tamkar an dasa shi. Banda hawaye babu abin da ke zubo masa saboda ganin irin gatan da daɗi ya mishi. Tamkar yadda ya wa 'ya'yansa, wannan bawan Allah wani irin mutum ne shi da ko kaɗan ba shi da gashi da hasada a cikin al'amuransa. Yana karɓa ya fashe da kuka, hannunsa na karkarwa. A'a daɗi, ban cancanci haka ba daga wajenka. Abubuwan da kuka yi mana ni da mahaifiyata da kakannina kawai sun wadatar, don Allah ka bar takardun gidan nan. A'a Little, me haka? Wannan kyautar tun asali cancantar kakanka ce, shi yasa ta dawo ɓangaren ka. Saboda alkawari na ɗauka. Komai daren daɗewa wata rana zan dawo maka, ba musamman gobe za ta haifar ba. Abin da muka bayar shine namu, wanda kuma muka yi amfana da shi sharar banza ne, rabon bawa kuwa duk inda yake baya wuce shi. Dan haka kawai ka amsa ka yi wa Allah godiya, domin shine ya baka. Ni kawai na zama sila ne, sai ka yi mana addu'a. Godiya ya ta zuba masa tare da sake miƙawa Darta takardun. Ya amsa yana sanya masa albarka tare da miƙo mishi yana faɗin, karɓi, amma kafin nan bari ni ma a matsayina na uba a gare ka in faɗa maka irin abin da daɗi ya faɗa wa Shakur ɗinsa. Wannan gida naka ne halak malak, ka je idan da akwai gyare-gyaren da za ka yi, ka yi kafin lokaci ya yi. Idan ma baka da ra'ayin shi, za ka iya sayar da shi ka sai wanda kake buƙata, babu wanda zai ga laifinka. Gabaki ɗaya daɗi da su Shakur suka sa dariya, sun ɗan jima a wajen suna tattaunawa akan maganar auren kafin daɗi ya sallami kowannensu yana mai jin farin cikin sauke wannan nauyin alkawarin da ya daɗe da shi a cikin zuciya har na tsawon shekaru. Faruk bai ji daɗi ba ko kaɗan, amma da ya je wajen Ammi yana kunkuni ya sanar da ita, faɗa ta mishi sosai tare da nuna mishi cewa idan mutum ya tallafi bayan wani, to shi ma Allah zai tallafi bayansa. Kuma alheri danƙo ne baya faɗuwa kasa banza. Su cire kyashi da son duniya, su yi koyi da mahaifinsu wajen taimakon wanda ba shi da shi, musamman shi Faruk ɗin, don ta tabbatar da ya riga da ya gama hawa kyakkyawar turbar mahaifinsa.
Shi kaɗai ne yanzu kansa ke rawa. Wani lokacin don haka ya tsaya ya yi wa kansa faɗa. Domin duniya ba wajen zama ba ce. Dole ya sauka daga dokin wannan nakin da ya hau. Ya san duniya ba matabbata ba ce. Shi ma dole ya sassauto ya bata haƙuri tare da tabbatar mata cewa zai kiyaye. Rashida kuwa har gida ta iske Daɗi da guntun hawayen ta mashi godiya bisa kyautar da yawa Little. Umma kuwa ba a magana, don haka ta tashi cikin dare ta zuba mashi addu'a bayan ta yi mashi godiya. Ga wata kulawa ta musamman da riritawa da ta ƙara ninkawa akan wadda take yi mishi. A cikin sati ukun da aka kwashe kuwa, banda ƙara cikakken bincike akan bayanin da su Baffa suka ba su uncle, babu abin da suka yi saboda maganar yayan nasu ya zo da ita cewa wai hayar mutanen suka yi a matsayin iyayen Little. Sun yi hakan ne don ƙara tabbatar da zancen su Baffa akan hukuncin da suka gama yanke shawarar ɗauka akan yayan nasu. Kafin su kai ga zartar da hakan, kwatsam sai ga wani abba ya kawo wa Batul akan shi za ta aura nan da 'yan satuttuka. Ranar Batul ba ƙaramin hauka ta yi ba. Ta yi wa mahaifinta kuka, ta mishi magiya kamar ranta zai fita, amma ya ƙi saurarar ta. Kwana ɗaya da magana aka kawo lefe. Set ɗin akwati uku, duk inda ransa uncle ya kai ga ɓaci to ya ɓaci akan sha'anin. Haka Batul ta dinga kuka tare da iske su uncle tana riƙo ƙafafuwansa akan kada su bari abinta ya aura mata wanda ba ta so. Amma saboda ɓacin rai akan abin da ya musu, suka kau da kai akan ta. Ganin yadda suka yi biris da ita yasa ta iske iyayenta mata tana roƙon su akan su dakatar da mahaifinta kada ya mata auren dole. Nan ma su ma suka ƙyale ta. Matar Uncle Hassan ce da ba za ta iya ture kukan nata ba, tana hawaye ta riƙo hannunta ta nufi ɗakin Abba da ita. Yana zaune falo ta sallama suka shiga, lokacin yana waya har da kyakyata dariya alamar yana jin daɗin hira wanda suke waya da shi. Yana gama ya dago kai yana kallon matar Uncle Hassan ɗin da hawaye yake kwance akan fuskarta. Yace, "Lafiya Hajiya, na ga kamar hawaye akan fuskarki, me ke faruwa ne haka?" Nuna Batul da ta durƙusa masa a gabansa da ya haɗe da cewa, "Baka ga waɗannan hawayen da yarinyar take zubarwa ba ne? Ta kwashe kwanaki fa tana zubarwa akan abin da kana da ikon tsayar da su ta hanyar dakatar da ƙudurinka. Haba yaya, wannan wace irin zuciya ce da kai da bata tausayawa abin da ta ƙudurta? Na roƙe ka yi wa Allah da girmansa ka amincewa yarinyar nan ta auri wanda take so. Dan Allah yaya, shegen maran asalin shi zan bari ta aura? Ko ma waye shi, ka barta ta aure shi, ai ta za ta zauna da shi ba mu ba. Sannan idan ma shege ne to me laifinsa? Iyayensa ne masu laifi kuma su ne shegu ba shi ba. Ka tausaya mata mana." Sai da ya haɗe kafarsa ɗaya kan ɗaya sannan ya ce, "Ni kuma nawa zaɓin fa, ka haƙura da shi mana. Haba ya, idan Allah kada ka rusa mata rayuwa." Cikin ɓacin ya miƙe tare da dakawa matan Uncle Hassan tsawa ya ce, "Ke wace da zaki ce na haƙura da zaɓi na da nake gani shine daidai akan yata? Tuntuni ban rusa mata rayuwa ba, sai yanzu da take da girman ta tukunna zan rusa mata rayuwa?" Cikin kuka Batul ta haɗa hannayenta haɗe da cewa, "Abba, ba butulci ba ne ne maka. Abinda zuciyata kawai ke so nake ƙoƙarin faɗa maka, kamar yadda a baya ka faɗa min cewa in sanar da kai duk wani abu a duniya da na ji zuciyata tana so zaka nemo mini. Abba, ka yi mini duk wani gata a duniya da nake tunanin babu wani mahaifi da zai yi wa 'yarsa. Kuma ban raina maka ba. A yau ina sake roƙonka a karo na ba adadi da ka cika she mini wannan gatan da kake yi min ta hanyar bani zaɓi na. Wallahi Abba, nagartaccen zaɓi na yi maka. Nuruddin ɗan halak ne, ba shege ba ne, yana da asali, yana da tarbiyya da duk wata nagartar da zaka aura mishi ne. Na Allah kada ka hana ni samun sa Abba, domin bayan kai shi kaɗai ne ke iya bani irin kulawar da kake bani. Ina son shi Abba, ina son sa fiye da tunani. Hana ni shi zai iya dakatar da bugun zuciyata da kuma numfashina. Abu, ka ji tausayina dan Allah, ka aura mini shi matuƙar kana ƙaunata." Ta ƙarasa maganar tana kuka tare da ɗora kanta a saman ƙafafuwansa daga tsayen da yake. Har ba ta gefe ya sai da kanta ya bugu da santa table ɗin da ke tsakiyar falon ya fashe. Da sauri matar Uncle Hassan ta juyar da kanta gefe haɗe da rintsi idanuwanta. "Shikenan, zaka iya kashe ta, ai yarka ce, kai kake da asara hakan." Sannan ta bar ɗakin ita ma tana sharar kwalla. Karo ce da Hajiya Mama ta ɗauko abinci a tire bakin ƙofar ɗakin ta ja burki tana share hawaye. Ta ce, "Yanzu ba za ki iya dakatar da shi daga ƙoƙarin illata miki da yake shirin yi ba? Kin fi son ki rasa ta ta hanyar biyo wa zaɓin mahaifinta ko?"
Cikin dauriya, don ita kaɗai ta san irin damuwar da ke cunkushe a cikin zuciyarta, ta ce, "Hajiya Mama, ai ita ta ja kanta. Me zan yi mata bayan addu'a? Mahaifinta yana da iko a kanta, ni kuma matarsa ce, dole in bi duk wani umarni nasa. Na haka Allah ya mata magani kuma ya raba ta da wahala. Gado ne ta riga ta yi shi, yanda ba za a iya saukar da shi akan ra'ayinsa ba, haka ita ma ba za a iya saukar da ita ba." Tana gama faɗa haka ta wuce ciki, daidai lokacin yana faɗin, "Ko da za ki mutu kina dawowa Batul, ni ba zan taɓa ɗaukar ki na ba wanda ba shi da asali ba. Gara ma ki bi zaɓi na ki zauna lafiya. Idan kuma kika ce a'a, to tabbas hawayenki za su ƙare a duniya ba tare da ni na bi naki zaɓin ba. Shashashar banza da wofi kawai." Kallon gefen da suke Hajiya Mama bata yi ba, ta je ta jira abinci akan dining table, tana ƙoƙarin maida ƙwallon da ta zubo mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.